الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Laraba, 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha. A yau za mu tashi aya ta 64 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu. Na Allah ya ci gaba ya ce, qalu ya Musa imma an tulqiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Barakallahu fi.
الله أكبر.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana gaya mana abin da yake faruwa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Yake cewa, sai suka ce, ƙalu ya Musa, su waɗannan saharatu Fir'auna kenan. Suka ce, ƙalu ya Musa, ya kai Annabi Musa, imma an tulqiya asaka, imma ka fara jefa sandanka awwalan da farko, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu mu fara jefawa. Kaga a nan in mun kalli yadda sigan karatun ya zo, su waɗannan as-saharatu Fir'aun sun girmama Annabi Musa domin sun gabatar da shi. Malamai suka ce albarkan wannan gabatar wanda suka yi mishi, to shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tarfa imani a cikin zukatansu. Duk da kowane irin al'amari yana da azaliya, in Allah ya riga ya rubuta abu kuma shikenan. Wato hikiman da yake cikin kissan Annabi Musa da Fir'auna, ana so a nuna mana cewa duk matsayinka to akwai in ka ce kula sai wani ya ce maka cas. Domin kuwa Annabi Musa bai da soja, bai da 'yan sanda, bai da kowane kaki. Fir'auna shike da kowa, shike da gidan yari, shike da duk matakaiya. Har Allah yake ce mana wa Fir'auna
وفرعون ذي الأوتاد.
Na'am. Allah yake ce mana wa Fir'auna zil auta, ga Fir'auna ma'abuci maruruwa. Wani gida ne yake da shi na kurkuku ƙarƙashin ƙasa. In an sa mutum ciki sai a bankare shi, a ƙarƙashin wuri akwai garwashi. Haka mutum zai ci gaba da tsiyaya har ya ƙone gaba ɗaya. Musiba kala kala Fir'auna yana da hanyoyinsa, amma duk wannan abin da yake da shi bai hana Annabi Musa ya takale shi ba. Ce kaza, shi ma ya ce kaza. An fahimta? To yanzu kafin mu shiga wato filin sihiri har a kai ga Annabi Musa ya faɗa shi ma ya faɗa. Kaga a nan abu na farko shine aikin da Ubangiji ya wa Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun zuwa ga Fir'auna. Da suka tafi suka sallama masa, Da ya fito ko kuma da suka shiga suka same shi, farko sai ya fara musu da tuhuma, ya cike cewa alam nurabbika fina walida.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Barakallahu fi. Kaga daga nan aka fara. Annabi Musa ya shiga wajen Fir'auna da shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Sai Fir'auna ya kalle shi sai ke ce masa alam nurabbika fina walida, shin ba kai ne yaron da ka tashi nan gidan ba? Walabista fina min umrika sinin, ka zauna gidan na tsawon shekaru. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata duk abin da kake so ka aikata na rashin kyautawa da kai mana. Annabi Musa ya kalle shi bai ce bai kala ba, sai Fir'auna ya ce da shi wa anta minal kafirin, kai fa kafiri ne. Al-kufru ana nufin shi ya kafirce wa Fir'auna da kuma azabtarwansa. Shi bai yarda da tsare-tsaren Fir'auna ba, ai shine kafircin. An gane wannan? Yawwa, dama abin da ake ce ma kafirci shine musu. A kawo wata doka ka ce ban yarda da ita, to ka kafirce mata kenan. To sai Annabi Musa ke da shi ya ce masa fa'altuha idan wa ana min
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Allahu akbar.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Allahu akbar. Kaga nan ƙarin bayani kenan. Shi Fir'auna yayi ɗaya, Annabi Musa ya maimaita mai sama da biyar. Yace i fa'altuha idan. Da ya ce masa wa anta minal kafirin, ma'ana wa anta minal kafirin ala dinina hadha alladhi, ka kafirce ma ɗabi'an mu da tsarin da muke da shi a wannan gidan. Sai ce da shi fa'altuha idan, tabbas na aikata wannan abu da ka faɗa. Wa ana minad dalin, ai wa ana minal mukhti'in, na aikata wannan cikin kuskure. Walam arid bi zalika alqatl, na bugi Baƙibɗe ya mutu amma wallahi ban yi ne in kashe shi ba. Shine ke ce mana wa dakhala almadinati ala hin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Barakallahu fi.
Allahu Akbar.
Wato in kun kalli karatun muna son mu tattaro kisan ne gaba ɗaya wuri ɗaya. Da haka mun ware mata karatun kwana 2 insha Allah sai mu tattara mu karkare ta sai mu ƙara gaba. To a nan sai Ubangiji subhanahu wataala sai yake maimaita yake gaya mana wannan waƙen. Saboda dama shi Fir'auna yana so ya kama Annabi Musa da laifi. Lokacin da ya ce masa fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin, na aikata wannan ina kan kuskure. Fa farartu minkum lamma khiftukum, lokacin da na yi wannan kisan kai sai na fita gare ku lokacin ina jin tsoron abin da za ku yi. To bayan na fita na bar Misira, fa wahaba li rabbi hukuma, Ubangiji sai ya bani annabta, wa ja'alani min al-mursalin, kuma ya sanya ni cikin manyan manzannin Allah. Don haka lokacin da na yi wannan laifin na fita, bayan na fita ba inda na dire sai gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam. Ina zuwa wajen Annabi Shu'aibu ya ce mun kai daga ina? Na ce ni ne daga Misira, kaji kaji ka. Sai ce na jauta min alqawmi zalim. Allah ya tseratar da kai. Allah ya tseratar da kai. An fahimta? Kaga ya fita gida ya yi gudun hijira, kuma sai Allah ya saukar da shi a hannu mai kyau. To wannan abu sai Ubangiji ya yi wa Annabi Musa karamci, sai ya bashi risala, ya aiko shi. Kamar yadda muka ce Shugaba Allah maɗauki sarki, Allahu ya khalaqul Allahu.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Barakallahu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halitta abin da yaso kuma ya zabi abin. A lokacin da Ubangiji ya halittu, halittun Allah masu rai, Allah yana da halitta guda 1000. Sai ya ajiye 400 a tudu, ya ajiye 600 cikin ruwa. A 400 nan na tudu sai Allah ya fifita guda uku. Ya fifita mutum saboda akwai Annabi Muhammadu cikin mutane. Sa'an ya fifita mala'iku, sai ya fifita aljanu. A cikin waɗannan mutane da Allah ya fifita, sai Allah ya fifita musulmai. A cikin musulmai sai Allah ya fifita muminai. A cikin muminai sai Allah ya fifita salihai. A cikin salihai sai Allah ya fifita waliyai. A cikin waliyai sai Allah ya fifita annabawa. A cikin annabawa sai Allah ya fifita manzanni. A cikin manzanni sai Allah ya fifita 25 wanda Qur'ani ya kawo. A cikin 25 sai Allah ya fifita guda biyar, su ne ulul azmi minar rusul. A cikin ulul azmi minar rusul sai Allah ya fifita shugaba jagaba kukurba mara tamka shamaki a babban fati. Sai fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine alal itlaq. Annabi shine sayyidul awwalina wal akhir. Mai bi masa sai Annabi Ibrahim. To na uku shine malamanmu suka yi saɓani a ciki. In ka koma cikin usulul fiqh al-akbar, zaka ji ya ce maka malamai suna da saɓani cewa Annabi Musa shine na uku ko mala'ika Jibrilu ne, sai a ce wallahu a'lam, Allah shine masani. To kaga Annabi Musa yana da kima da daraja da matsayi da Ubangiji ya bashi. To gwargwadon girman kujerarka, gwargwadon imtihanin da Allah zai maka. Dole ne waton yake cewa khaza'inul mina ala qana'iril miha, taskokin baiwa na Allah yana kan gadoji na jarrabawa. In kana son ka samu ɗaukaka, to dole ka samu wahala. Tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununu funun. Fa kayfa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakunu. Tarumu al izza thumma tanamu laylan yaghussu al bahra man talaba al lu'ali wa man talaba al ula min ghairi kaddin to ada al umra fi talab al mahali. Duk wanda yake so ya ɗaukaka amma bai sha wuya ba, to bata ma kansa lokaci yake. Ba a taba ba, ba za a taba ba. Ko kana son ka yi karatu ka zama mai ilimi amma baka je makaranta ba, a walasta tanalu izza hatta tudilla. Ba za ka taba samun ɗaukaka ba sai ka walakanta. So kake ka miƙe ƙafafu ka zauna ka gincira, to ka fara naɗe ƙafafun tukuna, sai ka kaskanta sai ka ɗaukaka. Ai babanmu malami ne, ai kakanmu malami ne, ai gidanmu gidan karatu ne. To ko gidanku gidan karatu ne, karatu ba gadon sa ake yi. Bi jiddin ake samun sa, la bi jaddin. Fa hal jaddin bila jiddin bi mujdi ba. Fa kam hurrin yaqumu maqama abdin wa kam abdin yaqumu maqama hurrin. Duk wanda ya wahala to shi Allah yake ba. Wanda duk ya kwanta ya miƙe kafa to shikenan sai dai ya zamo ya nafsu ya nafsu kawai. Ya zamo innal hawa la hawal hawanu bi aini wa sariqu kulli hawan sariqu hawan. Duk abin da zaka samu sai ka sha wahala. Da haka wannan kima da matsayi da Allah ya ba Annabi Musa, wahala ya sha. Sai yake gaya ma Fir'auna, wannan gudu da na yi da tsoron da kuka bani, sai gashi waje alani minal mursalin, Allah ya sa ni cikin manyan manzanni. Thumma aqbala Musa yunkiru alaihi ma zakaru. Annabi Musa ya fuskanci Fir'auna yana inkarin Fir'auna, shi ma Fir'auna yana mai da magana. Wato abin da zai baka mamaki da tsoro shi fito na fito din kawai a yi magana, shi ma wani ikon Allah ne. Irin wannan waƙi'an ta faru a nan ƙasanmu lokacin da Shehu Usmanu ya fara da'awa, ya haɗu da waton Bawa Jangwarzo. Shi Bawa Jangwarzo, Shehu Usmanu har karantarwa yake gidansa. Kuma Bawa Jangwarzo suna da fahimta mai kyau da Shehu Ɗan Fodio, illa wasu 'yan matsaloli ne suka faru kamar da Shehu Abdullahi ya gaya mana cikin Tazayyinul Waraka.
To ana ganin Bawa Jangwarzo yana ɗan riƙe wuta, ana fatan shi Yunfa ko Nafata in sarauta ta dawo wurinsa, domin shi Yunfa yana zuwa karatun Shehu Usmanu. Sai ake tsammani in sarauta ta zo to an samu nasara, a shi kai matsala ce. Ana nan Bawa Jangwarzo ya mutu, kasan shine mu'assasin daular Gobir. Duk da ya isko wani sarkin, amma kuma shi Bawa Jangwarzo shi ya ɗaukaka masarautar. Bayan shi Bawa Jangwarzo ya yi wafati, to sai mulki ya koma wajen Yakuba. Lokacin ‘ya'yansa Yunfa da Nafata suna ‘yan ƙanana. To abin da ya faru, shi Yakuba kamar ɗan wansa ne, ba su shiri da Shehu Ɗan Fodio, sai ya yanke shawaran zai kai hari garin su Yunfa. Shehu Ɗan Fodio ya ce duk da ba mu shiri da kai baka saurari, ina baka shawara wannan yaƙin kar ka yadda ka yi shi. Sai gaya malamansa ga abin da Shehu ya ce, suka ce ya za ka saurari shawaran makiyinka? Kawai sai ya ɗaura yaƙi, ai yana kaiwa bai dawo ba, a can ya mutu. Ana nan sai mulki ya koma wajen wato Nafata. Shi ma Nafata ya zo ya mutu, sai mulki ya koma wajen Yunfa. To Yunfa shine ya ɗauki ba daɗi da su Shehu Usman ɗan Fodio. Wata ran Shehu yana gida da safe, sai Yunfa ya aiko yana kiransa. Asalin sunansa fa Yamfa'u ne, shi kuma Nafata asalin sunansa Nafa'a ne. Kamar Abu Jahil, kaga asalin sunan Abu Jahil menene? Abul Hikima. Amma da musulunci ya zo ya ƙi karɓa, sai aka mai da shi Abul Jahil. Shi Yamfa'u asalin sunansa kenan, da ya ƙi karɓa sai aka ce a ba Yamfa'u yake ba, Yunfa yake. An gano nan? Nafa'a da ya ƙi karɓa musulunci aka ce a ba Nafa'a yake ba, menene? Nafata yake. Nafata ana ba kowa ba ne shi. Sai ya aika ma Shehu Ɗan Fodio da Allah yana son ganin sa a gida, akwai magana da za su. Shehu Ɗan Fodio sai ya tashi da rakiyar mutum biyu, da Shehu Abdullahi Gwandu da Malam Umaru Alkamu. Suna zuwa sai aka kawo ma Shehu kujera, sai ya zauna cikin ɗaki. Shehu Abdullahi da Malam Umaru Alkamu sai suka zauna gaban Shehu Ɗan Fodio haka, kowa ya zama na ladabi. Ashe Yunfa yana can da bindigan toka irin da ake ce ma harba ruga. Ya seto ƙirjin Shehu Ɗan Fodio da bindigan. Yadda ya seto shi kawai sai ya sake kunaman bindigan daram. A kawai bindiga da ta kucce da ta fisge shi, sai ta yi riba, sai ta dawo, sai ta bugi wannan taga, sai ga Yunfa ya faɗi ƙasa. Shehu Ɗan Fodio yana sun koyi haka, da ya ji ƙaran bindiga sai ya ɗaga kai. Yanzu ga shi Yunfa bindiga ta yi riba, ta dawo ta bugi taga har ya faɗi a ɗaki ya yi wanwan. To sai ya lallaɓa ya tashi. Kaga da akwai kunya, bai kamata ya dawo ya magana. Kawai sai ya ce ma Shehu Ɗan Fodiyo, ilamu, ya ce ku sani, la aduwa li fil ardi mislukum. A yanzu ban da wani maƙiyi a duniya kamar ku a duk duniya gaba ɗaya. Shehu Ɗan Fodiyo ya ce da muka maka ne cewa ɗaya muka yi ka zo mu haɗu mu taimaki addini. Yunfa ya faffaɗi maganganu miyau. Ɗan Fodio ya ce ali haza da autana, yanzu dama dan ka cutar da mu ka kira mu. To a nan ne Shehu Abdullahi ya ce shi ma Shehu ya gaggaya mai maganganu illa masha Allah. To ana abin da ya faru wanda zai baka mamaki shine gashi an harbo bindiga kuma bata kama Shehu Ɗan Fodiyo ba. Da ya fito sai ce ma almajiransa, to wannan abu da kuka ga Yunfa ya mana, ina haɗa ku da Allah kar ku yadda ku ba wani labari, mu bashi da Allah. Suna fita daga fada kawai sai ya ɗaga hannu. Ɗan Fodiyo ce mu yi addu'a kar Allah ya sake haɗa mu da wannan mutum. Suka yi addu'a shikenan suka wuce. Ai bayan sun wuce, ana nan ana nan, bayan wafatin Shehu Ɗan Fodiyo ba da daɗewa ba, sai gashi an ɗaura yaƙi tsakanin Yunfa da su Shehu Abdullahi Gwandu. Ana ta buga kiɗa ana mai kirari, Yunfa bai gudu bai ja da baya. Sai ga ranar Yunfa ya ɗauka Ƙur'ani ya wurgar da shi. Sai ga Yunfa gidan matan aure yana neman aron hijabi dan ya samu ya sa hijabi ya rufa makansa asiri. Ya haɗu da rijalun lahi. To wannan abin ya girgiza su ƙwarai. Lokacin da su Shehu Abdullahi suka ci Alƙalawa da yake, akwai wani dattijo, wato garin Alƙalawa abin da yake nuna maka akwai ganuwa a garin, amma duk lokacin da za a ɗaga tubali a aza sai an karanta Yasin daga farko zuwa ƙarshe. Don.
Don haka shiga cikin Alƙalawa sai namijin duniya. To Shehu Muhammadu Bello sai da ya halwa na shekaru kafin ya samu ya ratsa wannan birnin. Don haka lokacin da ya shigo Alƙalawa sai ya ga wani dattijo ya manyanta. Ya ɗaga kai ya ga zaratan matasa malam saman dawaki. Sai ya ce halan Bello na aka ci shi ne, to shi ɗaya zai iya shigowa nan. Shi kuma sarki musulmi Muhammadu Bello yana zuwa sai gaba ɗaya katangan ta kwanta, yana shiga kuma sai ta miƙe tsaye. To a lokacin da suka hau yaƙi suka yi kace-kace da birnin, bayan Allah ya ba su sa'a, sai Shehu Abdullahi Gwandu sai ya karanta mana wannan baiti da Imra'ul Qais yake karantawa in ya ci yaƙi. Imra'ul Qais duk ya ci yaƙi sai ce wa ma janubat haili walakin tadhakkarat marabiduha fi barba isa wa maisara. Shehu Abdullahi shi ma sai tuna da wannan, da ya ga an ci yaƙi sai ce wa ma janubat haili walakin tadhakkarat marabiduha can barba isa can adda karkara. Allah ya ba mu albarkar. To kaga a nan yana nuna maka duk lokacin da aka ce kayi ɗaukaka to sai ka haɗu da kuma wani abokin jayayya. Amma fa su Yunfa suna fata su yaƙu duk musulmai ne. Kar ka ɗauka cewa su ba musulmai ne, a duk musulmai ne. Domin akwai masu tarihi da suna cewa daular Gobir daula ce waɗaniya, daula ce ta maguzanci. Wannan ba gaskiya ba ne. Daular Gobir ba daula ba ce ta maguzanci, daula ce ta musulmai gaba ɗaya. Illa da iyaka al'amura ne sun zama yadda suka zama. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana gafara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ke gaya ma Fir'auna, ya ce lokacin da kuka samu wannan dokan, fa farartu minkum lama hiftikum fa wahaba li rabbi hukuma waja'alani minal mursalin. Sai Allah ya sanya ni cikin manyan annabawa. Allah ya sanya ni cikin manyan annabawa. Sai Annabi Musa sai ya fuskanci Fir'auna yana gaya masa, ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Yake gaya ma Fir'auna, Allah ya maka baiwa da yawa, amma gashi ka zo kana ta cutar da bani Isra'il, saboda ita ce karamar kabila a ƙasa. Su kuma Kibdawa su ne mafi yawa. Kamar yanzu a ce a jihar Zamfara tsakanin Hausawa da ƙabilu, ka ƙabilu ai ba su da yawa. To amma kuma kaga da yake musulunci ne ai ana musu adalci, ba wanda zai ci an takura shi. Saɓanin mu inda za ka tafi can inda suke da yawa, to kuma sai a cutar da kai. Abinda zai baka mamaki da takaici, malaminmu da muka yi karatun Qur'ani a wurin shi, lokacin yana zuwa rani na almajiranci sai ta yi Bogoro. Bogoro local government ne cikin Bauchi. Bauchi muna da local government guda biyu na Kiristoci na Sayawa. Ya ce mana shi malami ya ce wallahi da ya je Bogoro, filin da aka bashi ya sallah sai da suka zo suka ƙone wannan wurin. Abinda zai baka tsoro da mamaki ba fa can kudanci ba, a garin Bauchi. A garin Bauchi. Dai za ka yi mamaki a ce gari irin Bauchi yanzu akwai local government guda biyu. Yanzu misali ka ɗauki Tafawa Balewa, ba musulmi ko ƙwaya ɗaya a ciki. Ƙwaya ɗaya a garin Tafawa Balewa, inda aka yi Abubakar Tafawa Balewa. Gari ne na musulmi, su Shek Ado Musa Tafawa Balewa, duk yan garin. Amma yau an wayi gari limamin Tafawa Balewa, limamin Tafawa Balewa abokin malam namu ne kwana karaba. Sarkin Tafawa Balewa ko da muka tashi in ya zo hawan sallah a gidanmu yake kwana, yakan zo da doki sama da kwana 100 wajen shi kakanmu, abokin kakanmu ne, nan suke kwana. In safiya ta yi za a yi hawan daushe na sallah sai su gangara. Amma kuma kaga abin mamaki, a yau gari irin wannan ba musulmi ko kwara ɗaya, kuma duk hankalin musulmi a kwance, babu wanda yake damuwa da wannan. Da ka yi mamaki ko da Shehu Ɗan Fodio ya bar duniya, a Najeriya addini guda ake, musulunci, wanda duk ba musulmi ba to bai kowane addini ba, ma guje ne kawai. Aka shigo da addinin Kiristanci daga baya, amma a yau ƙoƙarin suke su ce da su da musulmi duk ɗaya suke. To ina matsalan ta shiga? Matsalan ta shiga ne a wajen mu musulmai. Wata ran na je kudu wajen wasu ɗaliban mahaifinmu, na je na yi musu kwana kaman 4 ko 5, na yi wa'azi. To shine muna hira da su nake ce musu ina mamakin cikin gida guda ka isko ga musulmi ga Kirista ga kuma pagan bai komi. Sai ce mun wallahi musulman da suka kawo mana addini sai suka zalunce mu. Inji shi mai masauki na. Sai na ce masa me ya faru? Ya ce wallahi da yawa an yi burin a musulunta sai suka yanka manyan kuɗi. In baka biya wannan kuɗin mutum dole sai dai ka haƙura. To Allah jama'a, me za mu ce ma Allah? Eh? Ku ga abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, yadda suka kinkimo wannan addini suka zo nan.
Ku diba ku ga irin gwagwarmaya da gudunmawa da malamai suka bayar. Amma kuma yau al'amari ya koma sai dai tamanni, sai guri, sai guri. A ce za a iya buɗe wata tasha a cikin waya mai suna Jaruma Hausa TV, a zagi Shehu Ɗan Fodiyo awa 24. Ina 'yan boko mu, ina 'yan social media? Ba ku iya blocking ɗin wannan tasha? Shiru. Kaga wannan ya kamata mu kalli wannan. Ina ministan mu na communication? Bai san abin da ake ba ne, ba musulmi ba ne. Wannan saƙon shi ma bai dame shi ba. Idan kana son ka gano tarihin duniya gaba ɗaya, tarihin duniya ba zai cika ba wallahi sai an haɗa da Afirka. Tarihin Afirka wallahi ba zai cika ba sai an haɗa da Najeriya. Tarihin Najeriya wallahi ba zai cika ba sai an kawo Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Wannan ko ka ki ko ka so ko ka sani ko baka sani ba, haka yake. Amma yau a ce wannan mutum shine za a buɗe wata tasha, tun kana jin abin yana damunka har a waye gari zagin ma yanzu ya sani a zuciyanka, ba ma damunka yake. To kar ka mance, in an gama da Shehu Dan Fodiyo, kaman kai ne fa aka gama da kai. Domin me? Yana cikin magabatanka, yana cikin wanda suka yi gwagwarmaya har Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara za ka samu addinin musulunci. A ce yau ba su da kiman da za mu iya tashi mu kare su, mu kwanta mu yi bacci lafiya kalau. A zagi malamanmu, a zagi duk wani shehi da ya yi ƙoƙari ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen taimakon addini, a zage shi kuma a kwana lafiya. Anya kuna gani in mun ci gaba da kallon wannan, me zai faru a gaba? An gane wannan? To abin da nake ji mana tsoro shine abin da ya faru a Andalus ya faru ana, Allah ya tsare mu. Andalus inda aka yi su Imamul Bukhari, su Muslim da sauran waɗannan manyan malamai. Wato a Magarib ne, yammacin duniya, yanzu na cikin yankin Rasha ne. Waɗannan yankuna addinin musulunci ya zauna, an kafa daula a wurin, an kafa daular musulunci, kuma suka yi karatu, suka karantar da ilimi. Sai da aka waye gari da Turawa suka shige su, suka yi musu irin wannan abu da suke mana nan, shigo shigo ba zurfi. Kadi ba ga sarkin ƙasar Andalus a lokacin, sai ɗansa ya ce masa yana son ya yi aure. To ɗan malami da shi sarkin ya zo Juma'a zai ba da sallah, sai ce: "Jama'a, ɗana yana son ya yi aure, ni kuma na yi alkawari ba zan aura mai mace ba sai malama. Ina buƙatan duk wanda ya san a gidansa akwai wanda ta haddace Mudawwana Alkubra, to kawai shi da rumfar ɗaurin aure, gobe za a zo a ɗaura aure," in ji sarkin Andalus. Abin mamaki, a gari guda ya faɗi wannan. Masana suka ce wallahi kafin safiya sama da gida 180 kowa ya yi rumfa, a gidansa akwai macen da ta haddace Mudawwana. Ba muna magana Risala ko Askari ko Mukhtasar ba, a'a, Mudawwanan gaba ɗaya, wanda in ka ce a Malikiya Mudawwana, to an kai ƙarshen karatu gaba ɗaya, an kai ƙarshe. Fatawoyin Imamu Maliku ne aka haɗa da kuma fatawoyin manyan almajiransa irin su Abdurrahman dan Qasim, su Yahaya ibn Yahaya al-Andalusi, aka tattara su Ibn Rushdi da sauran manyan malamai, sai aka haɗa fatawoyinsu, sai aka yi Mudawwana. Akwai Wadiha, akwai Utubiya, akwai, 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 akwai. To yanzu ne aka tattara su gaba ɗaya, sai aka mai da su Almudawwanatul Kubra, aka mata shuru, malamai suka tsaya suka mata sharhi. Wanda ya rubuta Risala, Ibnu Abi Zaid al-Qairawani, yayi ma Mudawwana sharhi, ya fitar da sunan littafin Sawaqitul Mudawwana. Sai da ya rubuta sharhi mujalladi 104, littafi ɗaya ya fitar. Amma jama'a, wannan ƙasan da aka yi waɗannan manyan malaman, sai da aka wayi gari ga baki ɗaya ko masallacin hamsu salawati babu aure. Gaba masallaci da za a yi hamsu salawati babu shi. An ce sai da aka waye gari daga wani dattijo ne limamin masallaci sai ladani. Ladanin ya mutu, limami ya zama shine liman, shine ladan. In yayi kiran sallah, ina ƴaƴansu gaba ɗaya sun koma wani addinin ba musulunci. Sai da Turawa suka ci su da yaƙi gaba ɗaya. To in mun kalli raunin da muke da shi a yau, to mu ba da shekara 50, ƴaƴanmu ya za su rayu? An gane wannan? Wallahi jama'a, akwai aiki a gaban mu jazir. Shi addinin musulunci yana iya ci gaba ne da ilimi kawai. Ran da duk aka bar karantarwa, an samu. To ku kalli yau Yadda karantarwar mu ta koma. Ku kalli yau yadda yaƙi ake ta kan yaƙanmu. Tun abin kana ganin ba matsala ba ne, har a waye gari ya sani a zuciyanka sai ka gama daidai ne, ba laifi ba ne. An fahimci wannan? To in mun ci gaba da ɗaukan wannan yanayin, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nas'alullah salamata wal afiya. Muna roƙo Allah sauƙi, Allah ya yi mana. Na'am. To a nan sai Fir'auna ya kalli Annabi Musa yake ce masa, qala fir'auna wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Na'am.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Barakallahu fi. A nan qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, ka ce mana Allah ne ya aiko ka, to ma rabbul alamin? Waye ubangijin talikai? Qala Musa, sai Annabi Musa ce rabbus samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Fir'auna da ya san ba shi ya sammai da ƙasai ba. Wa ma bainahuma, da kuma abin da yake tsakanin su, in kuntum muqini, in dai har za ku karɓi gaskiya. To ina gaya muku, ka san sama da ƙasa ne ba taka bace. Qala fir'auna, sai Fir'auna ce liman haulahu, ma'ana ga jama'an da suke gefen Fir'auna. Dan ko da Annabi Musa ya shigo dama akwai mutane a fada. To sai Fir'auna ya ce mutanen fada, ala tastami'u, shin ba za ku saurare shi ba? Ku saurare shi, gashi ne yana muku molanka, yana surutu. Kaga inkarin ne lima qala Musa alaihi salam. Kaga Fir'auna bai ma yarda da wannan maganan ba. To sai Annabi Musa ya ƙara, qala Musa rabbukum wa rabbu abai.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Kan shedani.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Barakallahu fi. Anan shi Fir'auna ya kashe kunne yana ji. Annabi Musa yanzu ya kama hujjoji, kaga ya kamata ya sallama. Bai sallama ba. Kala Musa, sai Annabi Musa ya ce da shi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwal. Shi wannan Allah da ya aiko ni shine ubangiji na, shine ubangijin ka kai Fir'auna, shine ubangijin ubanka da kakanka da kakan kakanka. Ala fir'aun, sai Fir'auna ya juye ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamaj, wannan manzon mahaukaci ne. Wannan mutumin akwai aljana akai ne. Kuna jin abin da yake gaya mu? Ai gaba ɗaya fara ta ce gaskiya kam. Ka san fara matsala gare ta, dole ka yadda. Wai wani malami yana tafsiri a fada ya ce ba sarki sai Allah. Wani dogari ya ce akar makala a gyara fassarar nan. Kuma ga sarki zaune, aka ce ba sarki sai Allah. Malam ya gyara fassara, sai malam ya haka wa dogari ya ce to me zan ce? Ya ce ka ce ba mahalicci sai Allah, sarki ka abu shi. Kaji abin da ya ce, sai dai ka ce ba mahalicci, amma sarki ga sarki a gaban ka. Ka zan fara yadda take. Allah ya samu gama lafiya. Na'am. To a nan sai Fir'auna yake cewa mutanensa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kai, anya wannan manzo na kuwa mahaukaci ne. Ma hadha bi kalami rajulin sahihil aql. Wannan maganganun mai hankali ba zai iya yin su ba. Shi Fir'auna yake faɗa cewa maganganun da Annabi Musa yake yi mai hankali ba zai yi su ba. Allahu akbar. Duka san yadda al'amari yake. Iz yaz'amu anna lakum ilahan ghairi. Kun ji cikin maganganun yana gaya muku yana da wani Allah ba ni ba. Ko ba ku fahimci haka ba? Suka ce lalle mun fahimci haka. To sai aka ce qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Yace lalle ba kai ne ubangiji ba, ubangijin gabas da yamma da kudu da arewa, in kuna da hankali kun san ba Fir'auna yi su. To kaga a nan fa da dole ta girgiza.
Kuma shi matsalan in an faɗi gaskiya dole kuma ka haƙura. Amma sai ka ji wani tsoron Allah ya kama ka. Sai ka ji wani tsoron Allah ya kama ka. Na'am. Sun maƙala Fir'auna li Musa. Sai Fir'auna ya sake juyowa ka Annabi Musa, ya ce la in ittakhasta ilahan gairi.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين.
Barakallahu fi. Anan Fir'auna yanzu ya juya ya mai da martani, ya ce la in ittakhasta ilahan gairi, to kai Musa ina gaya maka da kai da ɗan rakiyan naka, in kun ce za ku riƙi wani Ubangiji ba ni ba, to la'aj'alannaka minal masjuni, sai na saka cikin wanda zan yanke musu hukunci gidan yari, ɗaure rai da rai. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yanzu ban kawo maka hujja gamsassa ba, cewa kai in baka hujja, shi yanzu wannan abubuwa da na gaya maka ba hujja ba ne? Hujja ce. Ta'arifu bihi sidiki wa kadhibika, a gano cewa ni ne mai gaskiya, kai ne katon makaryaci. Kaga ga barazanar da Fir'auna yayi, amma Annabi Musa ko a jikinsa. Saboda me? Saboda ya san Ubangiji yana tare da shi. Ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro, ba abin da zai iya yi. To Fir'auna ya ruɗe, ina shi ina cewa a daure Annabi Musa gidan yayi. Wannan musiba ba kankanuwa bace gare shi. Annabi Musa ya ce waɗannan awalau ji'tuka bi shay'in, yanzu ban kawo maka hujja mabayyaniya ba, ta'arifu bihi sidiki wa kadhibika wa haqqi wa batiluka, a gano cewa ni ne nake da gaskiya, kai ne makarici. Qala Fir'auna fati bihi in kunta min as-sadiqin.
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Fa alqa Musa.
فألقى عصاه فألقى موسى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqa Musa asahu. Barakallahu fi. Anan ka an yi ta ta kare. Yanzu sai Fir'auna ya juyo yake cewa annabi, qala Fir'aun fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin. Ka ce ka zo da ayoyi, to fito da ayan in gani in dai da gaske kake. Ka fito mana da aya. Na'am. Fa alqa Musa asahu. Anan take Annabi Musa sai ya wurga wannan sannan tasa. Fa idza hiya thubanun mubin. Ai ko sai ga wani kwamarcin maciji. Fatihatun fa ya buɗe bakinsa, qad mala'a ma bayna janibil qasr. Da ya buɗe bakinsa a gidan Fir'auna gaba ɗaya na iya haɗe shi a loma ɗaya. To Fir'auna aya kake so, to ga wata aya yanzu an karo maka. Na'am. To ai da Fir'auna ya ga wannan sai ya zabura ya ce to Allah ya riƙe shi, riƙe riƙe, kalli zumuntan da muke da shi. To a nan sai cikin Fir'auna sai ya murɗa. Fir'auna bai bayan gari sai bayan sati biyu. Kuma kun san in zai bayan gari saboda kasita sai a samu makiɗa a je bayan, saboda kasan dole a ji rubuci kan sai a yi ta kiɗa har Fir'auna ya fito. To ai a ranar da cikin sa ya murɗa sai da ya zawo so 70 a yini ɗaya. Yanzu da Allah ko so uku kai zawo ai sai an rirriƙe ka. Wani mai sai da magani ɗan Kano mai taɓa kawo nan makaranta. Nan makarantar mu irin baƙin nan ne. Ashe kai magani malam musiba ce. Ya ce ai kulli guda guda ake sha kuma da tsamiya. Tsamiya ko ita kaɗai ka sha dole kai gudawa. Sai gashi malam an sha magani. Ai kafin asuba malam cikin ɗalibai sai ga wani in yana tafiya magani sai ya daddafa gini saboda ya ji jiki. To dole wannan walakantacce ne. To a nan Fir'auna sai fara canza tunani. Ya fara canza tunani. Fatanaza'u amrahum.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Barakallahu fi. Anan sai Fir'auna ya fara fatanaza'u amrahum, al'amuransa suka fara caccanzawa. Aka fara ja'in ja bainahum tsakaninsa da sauran mutanensa. Wa asar sai ga wasu cikin mutanen Fir'auna suna kai, amma fa tsakani da Allah wannan bawan Allah ya fa zo da hujja, ya kamata a saurare shi. A'a, to akwai matsala ke. Akwai matsala. Wa asarrun najwa, sai ce a'a, a dai tashi zama yanzu sai mun yi mitin. Yana so yanzu ya kautar da hankalin mutane. An gane? To mitin ɗin da yake so shine yanzu ya je kirawo su matsafa. Bayan ya ɗebo wannan taron matsafan, Wanda jiya muka fara tattaunawa akan su.
Na'am.
Sai suka zo. Bayan sun zo gidan Fir'auna, duk da yawan da suke da shi, kafin a fito filin waton idi, sai suke cewa Fir'auna, to yanzu mun ci, idan muka samu galaba akan Annabi Musa, me za ka mana? Sai yake ce musu, ai kuna cikin wanda za a ba manyan mukamai a fada. Kowa aka mai alkawarin mukamin da za a bashi.
Na'am.
To tun da yanzu an musu alkawarin mukamai, kaga dole sihiri kuma ya ƙara armashi. Ka san da kasan nan ko da muka tashi ana hawan bori, ko ba ku san hawan bori ba ko? Ana hawan bori ƙwarai da gaske, zaka isko ana kiɗe kiɗe, ana kaza kaza, ana kaza kaza, ga sunan dai. Wata rana Aliko Makaho ya zo kusa da gidanmu ana wani buki, sai almajirai suka tafi wurin kiɗa. Shine wani yaro zai ce, malam, da wane da wane da wane sun je wajen wasan Aliko Makaho. Sai malam ya ce to, ya ce kai ba kana da rediyo ba? Sai ce lalle malam ina da rediyo. Ya ce to ai su kiɗa ɗaya suka tafi, kai duk kiɗan duniya yanzu ka tara shi. Wallahi malam ban gane magana da malam ya faɗi ba, sai wata rana da malam Nasiru ya riƙe gidan rediyo yana abin nan. Sai dan na shata ya ce ina dattijai.
Subhanallah.
Ana nan sai sa ɗan ana ce wannan kuma samari su watsaki. Na ce a'a. Ana nan kuma sai aka kawo shi shoki ake ce mata ko barman shoki. Aka sa ita barman shoki ita ma.
Subhanallah.
Ita ma ya ce to matan cikin gida su ma su watsaki. Sai na tuna da maganar da malam yi. Malam ya ce kai wajen kiɗa fa guda ka tafi. Shi ko wannan duk kiɗan duniya ya tara shi. Ma'ana mai rediyo. Ka waɗannan bayan Allah sun huta. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. To a nan Fir'auna ya yi alkawari ma ƴan wato ma masu sihiri. An gane?
Na'am.
To tun da ya musu alkawari sai aka fito filin daga. Yanzu da aka zo filin daga, Annabi Musa suka ce ma Annabi Musa bismillah ka fara. Sai ce a ku ku fara. To wannan cewa ku ku fara, to sai kenan sai kowa ya zo amma da ya ce bismillahi wa qalu bi izzati fir'aun.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Na'am. Sai suka zo da aka zo a fara, duk wanda ya zo zai wurga kayan tsafinsa, amma da ya ce bismillahi tun daga Fir'auna zaune, sai a ce bi izzati fir'auna, muna neman albarka da girman Fir'auna, inna la nahnu al-ghalib, wallahi mu ne akan nasara,
Subhanallah.
mu ne akan nasara. A wata ayan sai Allah ya ce imma an tulqiya wa imma an nakuna.
إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Na'am, kafin a zo a fara sai suka ba Annabi Musa wannan, imma an tulqiya, imma da kai ka fara jefa naka, wa imma an nakuna nahnu mulki, imma ko mu mu zamo mu za mu fara. Qala lahum Musa, Annabi Musa ya ce da su bal alqu antum, ya ce ku dai ku fara, ku fara jefa hibalukum wa isiyukum, ku jefa igiyan da kuke da shi da sandunan ku da dukkan wani abu na tsafi.
Na'am.
To a nan ne fa aka ga abin mamaki, da suka saki waɗannan igiyau da sanduna da abubuwa na sihiri da aka ɗebo cikin buhuhuwa, kawai sai aka isko kaga raƙumi ya miƙe yana ta boda, kaga zaki, kaga damisa, kaga macijiya.
Subhanallah.
Annabi Musa ana nan shi sai ya zo, falamma alqaw qala Musa.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Barakallahu fi. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Lokacin da Annabi Musa ya zo ya wurga, ya ce wannan duk abin da kuka zo da shi suna ne aikin banza. Amma malaman tarihi suka ce da fa Annabi Musa ya ga irin abubuwansu na sihiri da waiguwa, shi da kai ne sai da ya razana haka. Sai Allah ya ce qulna la takhaf, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, ka fiskance su gaba gai. To Annabi Musa sai ya wurga sandansa, da ya zo sai ce Bismillahir rahmanir rahim, kawai sai ya wurga sandansa. Yana wurga sanda kawai sai ta kamo kayan sihiri tana haɗiyewa, tana ta kamowa tana haɗewa.
Sai da ta haɗe kayan raƙumi 700, amma kuma cikin sandan bai kumbura ba. Kawai sai ta yi yunƙuri za ta tunkari inda su Fir'auna suke babbar rumfa. Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, ka dubi zumuntan da ke tsakaninmu da kai. Annabi Musa wuf da ya riƙe sanda kawai sai ta koma sandanta. Sai ta koma sandanta. A nan malamanmu sai suka yi ikitibasi, neman albarka. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Allah bai kyautata aikin matsafa. To wannan ayan sai ta zama mana tabarrukan. Wanda aka mai sihiri idan ya rubuta ta ya sha, Allah yakan warware wannan sihiri. Allah ya kare mu. Ka ko ga ina jin a yau ba wanda isa ya sihiri irin na Fir'auna. Baka isa ba. Duk masu sihirin da zaka da wani cikin bukka ma yake yana neman abin da ya ci. Waɗancan da gaske masu sihirin sun karance shi, yu'allimuna nasa sihir, suna makarantar da mutane da ake sihiri, suna da ilimin abin sosai. To in an ce mai ilimi da mara ilimi, ka san ba ɗaya suke ba. To amma in ka ɗauko wannan ayan kai tabarruki da ita, sai Ubangiji ya ta baka mafita. Allah ya ba mu mafita.
Amin.
Allah ya ba mu mafita. To a nan yanzu an zo filin tsafi. Jama'ar Fir'auna sun fito, Annabi Musa shi kuma daga shi sai ɗan uwansa Annabi Harun. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi nasara, ya jefa sandansa ta haɗe kayan sihiri gaba ɗaya. Dama masu sihiri an ba su shawara, shi shugabansu gaba ɗaya. A wata ruwaya aka ce uba ne yana raye, a wata ruwaya aka ce a uban ya mutu, amma an mai wasiya. Idan ka ga sandan Annabi Musa ta haɗe kayan sihiri, cikin sandan bai kumbura ba, to shay'un min Allah, daga Allah ne, ku musulunta gaba ɗaya. Idan ka ga cikin sandan ya kumbura, to shi ma matsafi ne, ga yadda za ku yi ku karya shi. An wurga ga sanda ta haɗe kuma cikin bai kumbura ba. Kawai sai masu sihiri gaba ɗaya suka ce amanna bi rabbil alamin.
قالوا آمنا برب العالمين. قال رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Allahu akbar. Lokacin da suka ga wannan al'amarin ya kankama, kawai sai suka faɗa da murya ɗaya, ƙalu amanna bi rabbil alamin. Ka ai mu gaba ɗaya mun yi imani da ubangijin talikai. Ga Fir'auna a babbar rumfa, ga su Hamana, sai ce mu kenan. Sai suka ce rabbi Musa wa Harun. Qala a amantum lahu qabla an azana ilaykum. Yanzu za ku yi imani da Musa kafin ba ku nemi izini ba. Za ku miƙa wuya gare shi ba ku tambaye mu ba. To la uqaddi anna aydiyakum wa arjulukum min khilaf. Za mu daddatse muku gaɓoɓinku. Za mu azabtar da ku. Za mu sa ice mu tsire ku yadda ake soka tsire a jikin tsinke. Za mu muku bala'in da ba a taɓa yi ma wani ɗan adam. Suka kalli Fir'auna suka murje ido suka ce duk bala'in da za ka mana a nan duniya ne, faqdi ma anta qadi. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, in mun bi Annabi Musa duniya da lahira Allah zai mana mafita. Amma kai iyaka abin da kake da shi a duniya ne, don haka muka mun yi imani da Annabi Musa da duk abin da yake a kansa. Sai ga musulunci ya ƙara samun tagomashi. Ana ya kamata mu dakata, zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur
Allah ya saka.
Wancan Malam Nura da Malam Nuhu, Allah, suna neman addu'a zuwa ga malam. Sai wani bawan Allah daga Magani, wato Khalid Muhammad Magani, ya ce yana jin tafsirin malam kuma suna godiya da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma suna godiya a bisa yadda ake zaƙulo muhimman abubuwa a cikin addinin musulunci. Wallahi ya ce suna karuwa sosai. Allah ya ƙara maka buɗi da muwafaka da imani.
Na'am, to alhamdulillah. Waɗannan bayin Allah da suka aiko da sadakoki, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu waɗannan buƙatu, kuma Allah ka yaye musu damuwansu. Masu neman addu'a na buɗi, Allah ya musu buɗi, na shiryan 'ya'ya, Allah ya Masu addu'a ga iyayensu, Allah ya musu gafara, waɗanda ke rayu kuma Allah ya ƙara lafiya, ya sa a lafiya. Wanda suka aiko da magani, Malam Sa'idu mai takala daga garin Wanki, Allah ya saka mai da alkhairi, da sauran bayan Allah da suke aikowa da saƙonni kowane lokaci. Akwai Malam Idris Babawo, cikin anguwan nan yake, duk shekara yana aikowa da goro ga masu raya masallaci suna ibada, masu kwana cikin masallaci kenan, da kuma abubuwa da ake aikowa da shi tun daga shayi da sauran al'amura. Muna roƙon Allah da masu kawo ruwa fiyo wata da ruwa na alwala, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sai kuma baƙinmu daga garin Gada, muna roƙon Ubangiji yadda suka zo lafiya, Allah ya kuma mana da su gidajen su lafiya. Malam Nasiru As-Samrawi tabbas yana asibiti bai da lafiya, muna roƙon Allah ya ba Malam Nasiru lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke masa dukkan damuwan da yake ciki, Allah ya ba shi lafiya. Ɗaya ne daga cikin 'yan uwa masu da'awa a cikin wannan gari, ko mutum ne haziki mai ƙoƙari. Muna roƙon Allah ya yaye masa dukkan damuwan da yake ciki. Sauran marasa lafiyar mu, Allah ya ƙara musu lafiya, irin su Malam Aminu Balarabe, irin su waton malamin mu Malam Sani Abdullahi na Koko, da sauran bayan Allah daban-daban, wasu suna gidaddaji, wasu suna asibitota. Muna roƙon Allah na birane da na ƙauyuka, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ka sa mu cikin wanda za su yi muwafaƙa da wannan wata na Ramadan, mu samu yanci kuma mu samu muwafaƙa da daren Lailatul Qadar. Allah madaukakin sarki kai mana muwafaƙa. Wanda suka aiko da fatan saƙon fatan alkhairi da garin Magami da sauran dukkan masu turowa da saƙonni na fatan alkhairi, maza da mata, mu ma muna muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa wannan aiki da muke ya zama khalisa liwajhikal karim. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka samu dace. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce shi ne yana tambaya, kuma ya ce shi mutum ne wanda zuciyarsa take son furta wata magana wadda idan bakinsa ya furta ta, to jininsa ya halatta, amma kullum cikin damuwa yake tare da tashin hankali, amma bai taɓa furtawa ba. To ta ya addini na yake? Kuma don Allah ina neman addu'a, Allah ya yi mini wannan damuwa.
Na'am. Wannan abu ina ga kamar shekaran jiya mun amsa kwatankwacin irin wannan abubuwan da wasiwasi ne yake jawowa. Shi wasiwasi waton wata matsala ce, akwai jifa cikin wasiwasi, alama ce ta sihiri. In ka ga wasiwasi yayi ƙarfi, alama ce ta sihiri, suna ce da shi sihiru tahawul. Ko ka ga mutum yana mugun wasiwasi, ko ya je ya kura ma kwata ido haka, ko in rana ta fito ya ta kallonta, ko ya ta jin kaman ga wasu nan sun biyo ni, ko ya zanki kallon kaman ga wasu nan sun laɓe suna ta hirata. Duk nau'uka ne na sihiri daban-daban. Akwai hanyoyin da ake iya gano su sihiri, misali miyagun mafarkayya, irin wannan mugun wasuwasi, yawan faduwan gaba da sauran abubuwa da su malaman da suka yi rubutu akan haka. In mun duba irin Sawarimul Battar, za mu ga ya kawo nau'i nau'i wajen guda 10 wanda ya ke gaggaya mana irin waɗannan. To in irin waɗannan waƙa'iq suna faruwa, sai a lizimci karanta Falaki da Nasi. Allah yakan yaye mutum abin da yake ci. Allah ka yaye mana baki. Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, yana hukuncin mai azumi da yake kallon bidiyon batsa har mani ya fito mashi, ya azumin shi yake?
Na'am. To wannan ba ɓangaren mai azumi kawai ba, har da wanda bai azumi, wannan kallo haramun ne. Kuma yana da kyau mu kiyaye duk abin da Allah ya haramta mana. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Duk wannan sai Allah ya tambaye ka me kai da su. To don haka sai ka ji tsoron Allah a koye da bayyane, domin kai ɗaya za ka mutu, kai ɗaya za a sa a kabari, kuma kai ɗaya za a maka hisabi. Duk taron nan namu baka da wani aboki ko masa zai ce a haɗa mu kabari guda da ni da shi. Kai ɗaya za a kai ka, a ajiye ka, kuma a fito a baka wuri. To ɗan abin nan da kai na alkhairi, to shine zai zama maka abokin zama cikin kabarinka. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Kuma wanda ya yi wannan, hukuncinsa shine rankon azumi da kafara ya kama shi. Zai rama azumi 61 kenan bayan sallah. Shi ɗaya madadin wannan wanda ya karye, shi kuma 60 shine hukuncin da Ubangiji ya ɗora masa akansa. Allah ya kare mu.
Sai tambaya ta ƙarshe, wanda ya ce, assalamu alaikum malam, ni ne na sayi mota a wajen abokina, bayan sati sai mota ta lalace. A ƙarshe mun je wajen masu gyara, aka ce dama ba ta da lafiya. To yaya kenan za a yi?
Na'am. Ya sayi mota bayan.
Bayan sati sai ga mota ta lalace, an koma wajen masu gyara, suka ce dama ai motar ba ta da lafiya. Kaga wani an kitimanul aibi kenan. Shi kitimanul aibi ko kitimanul uyubi duka yana tayar da ciniki. An fahimta? Misali, ka sayi mota, sai zama motar nan ta ɗaukan kaya ne, sai da kai wata guda cur kana ta ɗebo kaya kana ta kaiwa, kawai sai mota ta samu matsala. Sai kuka je wajen bakanike, sai ce wannan aibi ai kadimi ne, ba hadisi ba ne, ma'ana wannan mota ta daɗe ba ta da lafiya. To yanzu a nan hukunci shine ka mayar ma mai mota da motan sai ya baka kuɗinka da ka sayi mota, ko kwandala ba za a rage mai. To sai zama ai kai aikin kwana 30 da mota, kuma gashi an samu riba mai yawa. To shi ya za a yi da wannan riban? To riba kai naka ne, halak in ka ci shi. Shine ma'ana abin da kuka kawo suke cewa walil mushtari gallatu in radda mushtaran bi aibin aw al budulani fi bai'ihi zahar kaza inda taflisin wa akhdhin bi shubhatin wa raddan li istihqaqi qad tammat suwar. Lokacin da mutum ya samu aibi ga abu, to aibi yana tada ciniki, kuma abin da aka samu na galla, ma'ana riban da aka samu, to halak ɗinka ne ka canye shi. Shi kuma a mayar mai da wannan. Dama aibi kala biyu ne: akwai aibi hadisi, akwai aibi kadimi. Lokacin da aka ga aibi hadisi ne, ma'ana kai baka iya motan ba ne, kai ka kirkiro wannan, to wannan ba za a mayar da mota ba. Kuma wannan ba a mota ɗaya tsaya ba, har waya wannan da muke rikewa, kai har gida. Mutum ya sayar maka da gida, ashe magudanar ruwa ne. To su fa ruwa in dai hanyar su ne, ko bayan shekara 100 sai sun dawo ma hanyar su. Don haka an sayar maka da gida, ashe an yi coge, an cike wani kwari ne aka sayar maka, damina ta yi kawai ruwa su zo. To wannan shi ma za a tada wannan ciniki. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu ikon yin gaskiya a dukkan al'amuranmu. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.